Suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau na marubuciya ne na Kedi. Murmushi yana shafa sumar kanshi mai tarin yawa, ba wai yana murmushin kyawunta ba ne, a'a, murmushin abu ne, wato har da hotuna don karma daga baya ce baya yi. To wai yaushe ne Abi ya sa ra'ayin shi na son auren mace likita? Murmushi ya kuma yi sannan ya ɗauko wayar ya ƙara karanta rubutun da ke ƙasan hoton. Sunanta Rafi'atu Rafiq Rayyan, ta kammala karatun likitanci fannin yara. Yanzu haka ta kasance cikakkiyar likitan yara, sannan shekarunta 22, ita da halinta suna zaune a garin Abuja. Mahaifinta Alhaji Rafiq Rayyan ya kasance amini ne a gare ni. Ga adires ɗin gidansu da ƙasa, zuwa gobe nake so ka je ku haɗu da ita. Bayan kun haɗu, idan kun daidaita, sai a yi tunanin shafa fatiha, domin kuwa ta miƙe. Domin kuwa sosai za a yi. Ba batun wani saka rana da waye da waye. Ga namba ɗinta shi ma daga ƙasa, da fatan zaɓin nawa ya yi maka. Sako daga mahaifinka mai ƙaunar farin cikin 'ya'yan shi a kullum, good luck. Ya karanta wannan sako ya fi a ƙirga abin da yake yi sai murmushi kawai, wato dai iyaye iyaye ne, babu kamar su a kan faɗin duniya, wanda ya kyautata musu ya huta. To Allah ya sa mu rabu da namu iyayen lafiya, amin. Washe gari bayan ya dawo daga kamfani, kamar yadda ya buƙata, shiryawa ya cikin shigar Hausawa wanda ba ƙaramin kyau ya yi ba. Sannan ya ɗauki mota shi kaɗai ba tare da security ba ya nufa adires ɗin da ya gani a saƙon. Isarsa gidan ke da wuya mai gadi ya wangale masa gate da alama an san da zuwan shi. Shigar da motar shi ya ciki sai da ya daidaita zaman motar a filin ajiye motoci na gidan, sannan ya fito yana ƙarewa ƙaton gidan kallo. Gidan babba ne sosai mai ɓangarori uku, ga ma'aikata sai faman zirga-zirga suke yi. Tunani yake shin ya lalubo wannan saƙon da Abi ya turo masa ne don ya duba lambar ta ya kira ta, ko kuwa ya tsaya jiran tsammani. Yana nan tsaye jingine da mota bai san abin yi ba sai ga wasu kyawawan yara maza biyu, mace ɗaya, su uku, wanda ba za su wuce shekaru 2 a duniya ba, da alama 'yan uku ne. Ga wata kyakkyawar budurwa tana bin su a baya yayin da su kuma suke faman gudu sun ƙi bari ta kama su. Hango mutum suka yi a jikin mota ya kuwa ba tare da sun tsaya duba ko waye ba, gaba ɗaya suka ɗafalfale shi suna dariya bayan sun ƙarasa gurin. Tsugunawa ya yana masu wasa shi ma, domin kuma akwai shi da son yara sosai. Ƙarasowa wurin budurwar da ke bin sa baya tai tana sauke haki ta kira sunan ɗaya daga cikinsu, "Kai Alim, ƙaraso wurina. Kun ga baƙo ne wannan, kar ku ɓata mishi kaya." Ta yi maganar tana maraicewa yaran yayin da su kuma suke ta faman ɓuya a bayan shi suna ƙara dafa shi. Suna dariya ɗaya daga cikin yaran macen ta ce cikin gwarancinta, "La sister, ba za mu zo gurinki ba." Ita ma yarinyar ta ba ta amsa tana kuma ɗafalfale shi. Ganin yaran ba zuwa za su yi ba ya sa budurwar ta kalli baƙon da ke tsaye a gabanta yana ta wasa da yaran abin shi gwanin burgewa. Cikin faɗuwar gaba mara dalili ta ce, "Barka da yau Mr. Mai kyau, don Allah ka shigo daga ciki. Anty Rafi'at ɗin tana ciki fa." Ta yi magana tana yunƙurin kamo yaran amma ta kasa. Murmushi Abubakar mai kyau ya sannan ya ce, "Bar ta kawai, ba zuwa wurinki za ta yi ba tunda ta yi sabon yaya yau." Ita ma dai murmushin ta ita ce, "I'm sorry Mr. Mai kyau, yaran da sun bi sun ɓata maka kaya, akwai su da ƙiriniya sosai." Magana take cikin kulawa da kuma nuna girmamawa a gare shi. Abubakar ya ce, "Ai yaran kenan, kar ki damu kin ji." Da sauri ta ɗago tana kallon shi jin yaran ya yi mata magana da yaren Spanish sosai, amma ta fahimci yana nufin kyakkyawa. Murmushi ta yi da ya bayyana kyakkyawan dimples ɗinta sannan ta ce, "Shigo ciki please, na barka a rana, ka yi haƙuri fa." Gaba ɗaya ta bi Gaba ta yi bayanta, duka hannayen shi riƙe da yaran guda uku, sun ƙi bari ya yi ko nesa da su, kamar dama can sun saba da shi. Falon baki ta kai shi, sannan ta fito ba da daɗewa ba ta dawo da tire a hannunta. Saman tire ɗin an rufe shi da ƙayataccen ƙyalle kamar mutanen Indiya. Saman center table ta ajiye, sannan ta kamo hannun yarinyar, su ma sauran ta kamo su da wayo da dabara, tana ta kalle shi cikin murmushi take faɗin, "Ka yi haƙuri Mr. Mai Kyau, ga Anty Rafi'at ɗan nan ta kusa ƙarasowa." A maimakon ya bata amsa sai ya tsinci kanshi da faɗin, "Hakan ya yi kyau. Hakan ya yi kyau, ke me sunan shi sunanki amma da yaren Spanish? Da Allah menene sunanki da Hausa kenan?" Shi kuma da Spanish ma ya mata magana. Kallonsa ta yi da kyau tana mamakin abin da zai sa ya dinga mata yaren Spanish bayan kuma Hausa take mishi. To ko dai ya san a ƙasar Spain ta yi karatu ne? Ta tambayi kanta, sai kuma ta share ba ta kawo komai ba a ranta. Cikin sakin fuska ita ma ta ba shi amsa da cewa, "Sunana Halisa Rashid Rayyan." Tana faɗin haka ta nufi ƙofa za ta fita, sai kuma ta tsaya a hankali ta juyo za ta saci kallon shi, ai kuwa karaf suka da ido a ita a tamanin ta ƙara shi ficewa daga falon har tana buge kanta da ƙofa. Ajiyar zuciya Abubakar ya sauke yana jin bugewar da ta yi kamar shi ne ya buge. Shafa sumar kanshi yayi yana sake murmushi da bai san dalili ba. A kai Mr. Mai Kyau, dakata mana da wannan shirman tunanin. Wai wannan yarinyar ba ƙanwa ba ce a wurin yarinyar da ka zo gani? Eh mana, haka ƙanwar yarinyar da na zo gani ce mana. To me yasa ka ɗarsa wa zuciyarka tunanin ta bayan ta kasance ƙanwa ce ga yarinyar da ake shirin aura maka? Ni ma dai ban sani ba. Ce to dakata tukunna. Wai ma me yasa na ji wacce yarinyar da na zo wurinta an kira ta da Rafi'a da Rafiq Rayyan? Ita kuma wannan aka kira ta kira kanta da Halisa Rashid Rayyan. To yanzu wace ce ta kasance asalin 'yar gidan kenan? Duk wani uban surutun shi kaɗai yake abin shi a can cikin zuciyar shi da zuciyarsa. Ajiyar zuciya ya kuma saukewa, sannan a fili ya ce, "Oho dai." Ciro zadaddiyar wayarsa ya yi aljihun doguwar rigar shaddar da ke jikinsa ya fara latsawa a hankali. Wani ƙayataccen kamshi ne ya fara bakuntar hancinsa, sannan wacce ta kasance mamallakiyar kamshin ta bayyana. Shigowa falon ta yi bakinta ɗauke da sallama, amsa mata ya yi ba tare da ya ɗago kan shi daga kan wayar da yake hannunsa ba. Wuri ta samu a kujerar da ke fuskantar sa ta zauna, sannan cikin kashe murya da dama can haka muryarta take oho ta ce, "Good afternoon Mr. Mai Kyau." Bai amsa mata gaisuwar da take an tayo masa ba, sai kallon da yake ƙare mata da ƙasan idanu. Eh, kyakkyawa ce, domin kuwa ganinta a fili ya fi ganinta a hoto. Kyakkyawa ce sosai fiye da tunanin mai tunani. Ba za a kira ta da siririya ba, haka zalika ba ta da ƙiba na zuwa gani. Tana tsaka-tsaki, yanayin fuskarta kuma is normal cycle take. Domin kuwa ba ta da faɗin fuska, kama fuskar ba ta da tsayi, tana nan dai ba yabo ba fallasa. Tana sanye cikin doguwar riga ƙirar Saudiya fara mai adon stone ash kala, ta yi rolling kanta da kuma wani ɗan mayafi fari, fuskarta kuwa ta sha light makeup, ta fito sak Shilpa Shetty, wannan jaruma ta Indiya, sai faman baza kamshi take. Ganin da ta yi kamar bai ji abin da take faɗa ba ya sa ta kuma kashe murya cike da kwarkwasa da kisisina ta ce, "Mr. Mai Kyau, good afternoon. Barkanki, ya kike a gida?" ya tambaye ta ba tare da ya kalle ta ba. Ƙara kashe murya ta yi cike da yanga ta amsa da, "Lafiya, ina fatan kai ma haka." A maimakon ya biye mata su ci gaba da hira kamar yadda ya fahimci tana buƙata. A sai ma tambayar da ya yi da faɗin, "Ya kuke da ita?" Ita wa kenan? Ta tambaya da mamaki.
Ɗan jin ya yi sannan ya ce, "Halisa Rashida Rayyan." Zaro ido waje ta yi, bata san lokacin da ta saki asalin munafukar muryar ba. Tana cewa, "Wata Halisa Rashida Rayyan ɗin kenan? Ni ban san ta ba." Ajiye wayar da ke hannunsa ya gefe bayan ya kashe, sannan ya ɗago a hankali yana kallon ta, ya ƙura mata manyan fararen idanuwansa yana kallon ta, bai ce da ita komai ba. Ganin irin kallon da yake mata da fararen idanunsa ya sa ta hau kame-kame cikin ɗan cewa ta ce, "A wai ita Halisa kake nufi?" "Eh, sunanta Halisa Rashid Rayyan kamar yadda ka faɗa, mahaifinta ƙani ne a gurin dadinmu. Tun tana ƙarama ta rasa iyayenta sanadin hatsarin mota, a gurin maminmu ta taso saboda ba a san asalin mahaifiyarta ba da yake tubabbiya ce. Shi ya sa muka taso tare a nan gidanmu kafin daga baya ta wuce Spain karatu. Shekarunta 21, ƙanwa ce a gurina, ta yi karatu likitanci a fannin haƙori, sannan shi ne takaitaccen bayani a kanta." Tana faɗin haka ta yi shiru domin ta ga yadda zai kasance, sai dai bata ga komai ba saman kyakkyawar fuskar shi ba, sai ma miƙewar da ya yana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi. Ita ma ta miƙe ta maraice murya kamar mai shirin kuka tana faɗin, "Please Mr. Mai kyau, ka ɗan ci wani abu mana. Kaga idan baka ci ba su Halisa ba za mu ji daɗi ba mu da su." Bai san me yasa ba amma tana kiran suna Halisa ya tsinci kanshi da sakin murmushi, sannan a hankali cikin nutsuwa ya koma ya zauna, amma bai ce mata komai ba. Ganin haka ya sa ta yi murmushin gefen baki, sannan ta ƙarasa wajen tire ɗin da ya yi gyalen da aka rufe saman da shi, sannan ta yi serving ɗin shi plate. Meatballs ne da kuma miyar tumatir. Ɗaya plate ɗin kuma ta saka mishi soyayyen kifi da kuma miyar ƙwai, sai kuma yam balls da aka sa ɗaya gefen. Kallon shi ta cikin ƙayataccen murmushi ta ce, "Mr. Mai kyau, please bismillah." Ta yi maganar tana masa nuni da saman center table, sannan ta koma ta zauna, kana ta zuba masa ido kamar ta samu talabijin ko gajiya babu. Shi kuwa kaɗan ya tsakura daga tilan uban abincin da ta ji a gaban shi, cokali ɗaya biyu ya sannan ya kwara da juice ya sha ruwa, kana ya goge bakinsa da tissue. Miƙewa ya tsaye yana kuma kallon agogon hannun shi, lokaci ya ja, sai kuma shi kuma idan akwai abin da ya fi ba wa muhimmanci bai fi komai a rayuwarsa shine lokaci. Kallon ta ya yi fuska a tsime ya ce, "Ina ga ki wa mami magana domin na shiga mu gaisa." Da sauri ta miƙe tsaye ita ma tana faɗin, "Okay Mr. Mai kyau." Sannan ta fita. Zuwa wani lokaci ta dawo fuskar ta washe da murmushi ta ce, "Za ka iya shigowa." Okay furta saman leɓɓansa, kana ya bi bayan ta suka shiga katon falon da ya gaji da kyau da haɗuwa. Cikin mutunci suka gaisa da Hajiya Zinaru wacce ta kasance mahaifiyar su Rafi'at. Har wajen mota ta rako shi. Bayan sun fito sallama suka yi, sannan har zai shiga motar sai kuma ya fasa, ya juyo ya kalle ta yana tsaye tana tsaye inda take. Hannu ya zura cikin wandonsa ya ciro bandir ɗin 'yan 500 500 ya miƙa mata. Kin karɓa ta yi, sai ma cewa da ta yi, "Ka bar shi kawai, iya abincin ma da ka ci ya wadatar." Murmushi ya yi wanda tunda suka haɗu fuskar shi ya tsime take. Sai yanzu ya yi murmushi wanda ya ƙara fito da ainihin kyawun shi, musamman ma da hakan ya sa Dr. Rafi'ar ƙara mutuwa a kogin ƙaunar shi. Maganar da ne ya sa ta dawowa hayyacinta daga kogin ƙaunarsa da ta lula ya ce, "Ani ba ke na ba kuɗi ba, Halisa, Rashid, Rayyan da kuma 'yan ukun nan su na bawa. Amma dai wasa kake mun ko?" Ya ce, "A da gaske nake, ko kin ga alamar wasa ne a tare da ni?" Murmushin yage ta yi masa tana faɗin, "A shi kenan dai, kawo na kai musu, sun gode sosai." Ta yi maganar tana karɓar kuɗin, ranta na ƙuna, shi kuma ya shiga mota. Tana ɗaga masa hannu har gateman ya wangale masa gate ya bar gidan. Ajiyar zuciya ta sauke tana fitar da huci mai zafi.
Wato dai wannan zabiyar yarinyar ba za ta rabu da rayuwarta ba kenan. Shi ma dai wannan kamar sauran dai sai da ta janyo hankalin shi da kyanta ko. Da ƙarfi ta ciza leɓɓanta na ƙasa tana kuma raya yadda za ta shayar da Alisa mamaki. Don kuwa wannan Mr. Mai kyau ɗin ba za ta bari ya kubce mata ba kamar yadda sauran mazan. Ai ko da wannan tsantsan kyau da dukiya mai tarin yawa da yake da su ba za ta bari ya kubce daga hannunta ba. Bayan haka ma wani mugun son shi da ƙaunarsa da take ji yana bin magudanar jini da jijiyoyin jikinta, ya za ta yi da su? Kwafa ta ja sannan a fili ta ce, "Alisa Rashid Rayyan, kin mutu yau." Cikin gidan ta koma tana kuma kaito yadda za ta ɓullo wannan gayan don ta lura yana da girman kai a nata tunanin. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalamu.